بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
حميم والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلهم يذكرون. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وإنه في أم الكتاب لدينا لعليم حكيم. أفنضرب عنكم الذكر صفحا
فهل إن كنتم قوما مسرفين. To ita ma wannan sura ta fara da wannan harafi ha mim ko he mim, harafai ne guda biyu. Wasu malamai suna cewa Allahu a'lamu bimura dihima ko bimuradihi bihima. Waɗansu kuma suna cewa kowane harafi akwai abin da yake nufi. Kamar mai tafsir bayan yana cewa, ko kuma Ruhul Ma'ani yana cewa mim na farko, wato ha mim, kamar alhannanu ake nufi, mim ɗin kuma mannanu. Wasu kuma suna cewa a'a, Allah subhanahu wata'ala yakan fara da irin waɗannan harafai ne a waɗansu surori a farkonsu saboda jawo hankalin Larabawa. Duk abin da mutum yake yi dole ya dakata ya saurara. Idan da ba sa saurara wa karatun Alkur'ani su ji me ake faɗa, to daga sun ji an faɗi irin wannan, an ce ha mim, to fa sai su tsaya. Wani abu ne wanda ba su taɓa ji ba, kuma ya riga ya gabata an saba in dai za a faɗi irin waɗannan harafai, to abin da zai biyo baya kuma waɗansu al'amura ne muhimmai. Sau daga duk surar da ka gani ta fara da irin waɗannan harafai, to lallai akwai abubuwa muhimmai wanda take ƙunshe da shi. Wasu kuma suna cewa tana farawa ne wata surar da irin waɗannan harafai ba don komai ba sai a nuna wa Larabawa cewa fa an fafi ƙarfinsu, babu yadda za su iya. Alƙur'ani nan da irin waɗannan harafan aka yi shi, amma ga shi sun ce ba su yarda da shi ba, sun ce kaza, sun ce to shi kenan, harafan nan ga sunan da irin waɗannan aka yi wannan ƙur'ani ɗin, kuma ku kawo ko da sura 10 ce suka kasa, ku kawo ko da wata sura ce guda ɗaya suka kasa, kai ku kawo ma kowane irin abu irin na ƙur'ani ɗin suka kasa. To saboda haka wannan ƙara kularwa da su ne sura ta fara da irin waɗannan harafan da shi suka sani, da shi suka tashi, da shi suka buɗi ido, amma kuma a ce su ma su haɗa waɗansu jimloli irin na ƙur'ani da harafan su kasa. To kowanne dai malami ko mai fasara akwai irin abin in an za a iya duba duk gaba ɗaya dai surar ta ƙunshi waɗannan abubuwa in dai ta fara da irin waɗannan harafai. Ba sura ce wacce take da ayoyi kamar a Warsh za mu ɗauka 89, amma idan Wannan ne Hafsu ne, to ta kai 90, saboda wannan hamim ɗin kansa shi ma wannan aya ce, kamar ha mim ayin sun qaf aya biyu ce. To ita wannan sura an kira ta suratul Zukhrufi, wato sura ta ado, sura ta ƙawa, sura ta jin daɗi, saboda an ambaci abubuwa iri-iri na jin daɗi a cikinta. Kuma an ambaci wannan lafazin wato zukurufi. To an ambaci lafazin azzukuruf yana nufin wato ado, ƙawata abubuwa, to shi ake nufi zukurfi. To lafazin ya zo kuma mai yawa tun da babu irinsa gaba ɗaya a ƙur'ani, shi ne sa aka zaɓe shi kaɗai don kar a maimaita sunaye. Surar da ake ambatan Zukuruf a cikinta. To saboda haka za mu ga cewa ta buɗe da waɗannan harafai. Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse da wannan suna Hamim, ko dai Hamim ɗin shine sunan surar, ko kuma a'a Hamim sura ce wacce ake ambatan Hamim a cikinta. Duk dai a iya fassarawa da haka. Sannan kuma wal kitabil mubin, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yana rantsewa da alkitabi almubin, littafi wanda ya kasance almubin, wanda yake yin bayani na tafarku na shirya, yake kuma yin bayani na hukunce-hukunce kuma har yanzu, shi yasa kira yi mubin. To Allah ta'ala ya rantse da alkitabul mubin. To amma wanne ne alkitabul mubin? Shine alqur'ani. Inna ja'alnahu, haƙiƙa Allah ta'ala ce haƙiƙa mun sanya alqur'ani, ay sayyarnahu, mun mayar da shi qur'anan arabiyyan, qur'ani ne wato ya kasance na larabci. Wannan aya tana nuna cewa qur'ani larabci ne ba ajami ba ne. Walau ja'alna qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatu. Da za a ce mu sanya wannan alqur'ani ya zama ajami ba larabci ba, to da sai Laraba sai to me yasa ba za a yi a saukar mana da ƙur'ani da harshen da muke ji dalla dalla ba, a arabiyin a ajamin wa arabi. Yanzu a ce ƙur'ani ya zama ajami amma wanda aka saukar wa balarabe, wannan ai kaman wani abin dariya ne. To saboda haka ne Allah ta'ala ya saukar da alƙur'ani da larabci. Kuma wannan shi zai nuna maka surorin gaba ɗaya a jere suke, saboda abin da yake cikin wannan na maganar ƙur'ani shine a cikin wannan. Inna awhayna ilayka qura wa kazalika awhayna ilayka qur'anan arabiyya litunzira ummal qura wa man hawlaha. Kaga ayar da ta gabata shi ma akwai maganar alqur'ani larabci ne. Ita ma waccan ayar da muka karanta a waccan surar take ta suratul Fussilat. Walau ja'alna qur'anan a'jamiyan laqalu laula fussilat ayatu. To saboda qur'ani larabci ne ba wani harshe ba ne. Me yasa? La'allakum ta'qilun, dan saboda kwa halkanta. Wannan kalma ta aqilun ita take nuna cewa addinin musulunci addini ne na duniya gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira walakinna akasaran nasu la ya'lamun. Ba mu saukar da alqur'ani ya rasul, ba mu aiko ka ba illa kafatan, mun aiko ka ne gaba ɗaya bashiran wa nazira. Kai manzo ne na kowa da komai, hatta mala'iku an ce an aiko annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa gare su, hatta dabbobi, hatta tsuntsaye, hatta kifi da yake cikin ruwa, bare kuma mutum da aljan. To la'allakum taqiluna, ko kwa hankalta, ya kasance abin da ake faɗa na wa'azuci a wa'azu na cikin alkur'ani Ku yi aiki da hankalinku da ƙwaƙwalwarku. Abubuwan da ake faɗa ba wani abu ne, saboda ƙur'anin mubinin ne, mai yin bayani ne dalla-dalla kuma da harshen ku. To saboda haka babu abin da zai sa, ba dalilin da zai sa a ce ba za ku fahimci ƙur'ani ba, ba za ku fahimci saƙon Allah ba. Duk abin da yake faɗa haka yake. Idan ya ce shi ne ya halicci sammai da ƙasai, to akwai wani to in ba shi ɗin ba? Kuma da kanku, kamar yanzu za mu gani nan gaba, za su ce haka ne, Allah ne ya halicci sammai da ƙasai. Ba wani abu wanda ya kasance ɓoyayye a cikin Alƙur'ani. Kuma Alƙur'ani ya da wa'in siffofi wanda Allah zai faɗa, kamar siffofi guda huɗu. Wa innahu fi ummil kitabi, shi Alƙur'ani ya kasance fi ummil kitab, wato a cikin uwan littafi. Uwan littafi shine Lauhul Mahfuz. Innahu laqur'anun majid fi lauhin mahfuz. Shi Qur'ani ne mai girma wanda yake cikin Lauhul Mahfuz. Saboda haka wa innahu laqur'anun karim fi kitabin makanun. To kitabin makanun shine Lauhul Mahfuz. Fi kitabin makanun la yamassuhu illa al-mutahharun, tanzilun min rabbil alamin. Duk wannan siffar Alqur'ani ce. To siffa ta ɗaya, shi Alqur'ani a Lauhul Mahfuz yake, lallai a guri yake maɗaukaki, muhimmin gaske. Kuma Allah ta'ala ce indana, a wajenmu, kuma har yanzu kaga siffa biyu kenan. Fi ummul kitabi, wa innahu fi ummul kitabi ladaina, jalla a gare mu. Kuma la'aliyun, wallahi Qur'ani maɗaukaki ne, aziz, la'aliyun ko hakim. Kamar yadda Allah ta'ala isufar da wannan siffar a waccan ayar, to a nan kuma Qur'ani ne isufata da wannan siffar, alim hakim, wato Alqur'ani maɗaukaki ne, ya sha bamban, ya fifishi dukkan waɗansu littattafai waɗanda aka saukar. Hakim kuma wanda yake bayyana hukunce-hukunce na kowa da komai. Ma farraɗana fil kitabi min shay, babu abin da muka bari a cikin Ƙur'ani sai da muka faɗe shi, tibyanan likulli shay, bayanin kowane irin abu ne shi. Saboda haka innal ladzina kafaru bizikri wa innahu lakitabun aziz. Wanda suke kafircewa da Alƙur'ani tare da wannan girma nasa da wannan ɗaukaka tasa, to su sani cewa ba za su iya yi masa komai ba, ba za su iya cutar Ƙur'ani da komai ba. Ba irin muhawarar da ba a yi a yanzu a canza waɗansu ayoyi. Kwanan nan ma yanzu zancen da ake, Yahudawa sun ciccire waɗansu ayoyi waɗanda suke aibata Yahudawa. Can kuma da Salman Rushdie ya ce akwai Ƙur'ani ayoyin shaiɗan ne. Akan wannan har kyauta aka ba shi Nobel. Ba kai shekaru 10 ba nan ma baya nan a Jamus ma an ba shi kyauta akan wannan wai abin da ya faɗa ba. To duk wannan da wanda za su tara jama'a gangami a sanar a duniya cewa za a ƙone kwafe-kwafe na Ƙur'ani, ba za su iya mar komai ba. Da waɗanda suna nan yanzu a kafofin yaɗa labarai, kwanaki ma na faɗi waɗansu 'yan mata ne guda biyu da kwafe-kwafe na Ƙur'ani a hannunsu, wannan da Ƙur'ani a hannunta, wannan ma a haka, amma sun ajiye shi a ƙasa. Wannan tabu sun buɗe, siyagi takarda biyu uku ce, su katse bayan gida da shi, siyagi takardu a ci siya su saka a rigar mamansu, su hau kai su tsaya, su hau kai su yi rawa. Da suka ga ba ma sara ba, suka saka takalmi, suka hau kan Ƙur'ani suka yi ta rawa. Ina da shi yanzu a cikin wayata. Kuma sai sun yi magana, sun zagi Ƙur'anin, sun ƙalubalanci musulmi da kowa tukunna fa, ba wai suna takawa mai a suna magana suna takawa da yaransu. Duk wannan Allah subhanahu wa ta'ala daman ya san za a yi wannan. Sai wa innahu, La kitabun aziz, wannan littafi ne mabuwayi wanda babu yadda za a yi a iya taɓa wani abu, a iya taɓa mutuncinsa, a iya taɓa darajarsa. Babu abin da zai sarayar da wannan daraja tasa. Allah ta'ala ya ce fa ladaina la'aliyun hakimun. Aliyun fa maɗaukaki ne, ba za a iya taɓowa inda yake ba, ba za a iya taɓo inda darajarsa take ba. La yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi. Babu wani abu wanda ba daidai ba wanda idan ka duba Alƙur'ani ka karanta zai ware maka wani abu da aka yi a baya ko ya faɗi wani tarihi ba daidai ba. Babu wannan a cikin Ƙur'ani. Kuma sannan babu wani abu da zai faɗa nan gaba za a yi kasance ba a yi shi ba kamar yadda ya faɗa. Gulibatin rumu fi adan al-arab wa hum min ba'd galabihim sayaglibu. Qur'ani ya ce an yi galaba da Romawa a wannan yaƙin da suka yi da Furs da Majusawa, wahum min ba'd galabihim sayaglibu. To bayan wannan galaba da aka yi musu, to su ma za su yi galaba fi bil isinin, ba wai da daɗewa ba, 'yan shekaru. Wa yawma idhin yafarul mu'minuna bi nasara, to a wannan ranar ne mumine za su yi murna saboda wannan nasara. Haka ɗin kuma ya afku bayan shekara 10, ba ta kai ba ma 10, ya zama su kuma Romawa sun yi galaba da addini wanda ba na sama ba, addini irin na ƙasar Furs, Iran a wannan lokacin. Musulmi sun yi murna da jin wannan labari ba don komai ba saboda Nasara suna da littafi ne na sama, suna da addini na Allah. Waɗancan kuma addininsu na dodanni ne kawai, addininsu ba na Allah ba ne. To amma wa ya faɗa? A cikin Ƙur'ani aka ji, an ga saɓani ba a gani ba. Tunda Alƙur'ani yake ba da labarin Adawa da Samudawa da labarin Fir'auna, in an kwatanta da yadda yake a Bible da yadda yake a saman littattafai saukaku, an ga saɓani ba a gani ba. Har sai ma kamar irin yadda wa inna rabbaka inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani isra'ila akasar ladhi hum fi yaktalifu. Hakika wannan Alqur'ani yana baiwa Bani Isra'ila labarin abin da su suna ta saba, suna ce kaza ne ko ka kaza ne, sai Qur'ani ya zo ya ce ai kaza ne, yana warware musu matsaloli. Wa rabbuka yaqdi ba inna rabbaka yaqdi bainahum bi hukumi. Duk wannan kuma saɓani da aka yi kuma zai zo Alkur'ani shi zai warware wannan. To an taɓa samun wani saɓani? Da an samu saɓani ko a aya ɗaya ne ko a wata jimla Alkur'ani ya faɗi wani abu wanda annabawan da ba su zo da shi ba, to da shi kenan gaba ɗaya duk sai su kama wannan abin su rushe Ƙur'anin gaba ɗaya, su rushe addini. Amma har yanzu tun a wancan zamanin da yake sauka, ba wai da yawa ya sauka balantana a ce ai ya yawa ba su ya cika musu gaba, kaɗan kaɗan ya yi ta sauka a gaban Yahudawan, a kunnensu, a kan idansu da Nasara. Da an samu kuskure ko ya yake kai, a maimakon wannan ma sai Ƙur'anin ya zama shine sanadiyar shiryar da damansu. Shi Najashi, ai da an tafi akan cewa waɗanda suka yi hijiran nan zuwa Habasha lalle lalle waɗannan kafirai ne, sun ƙi addinin iyayensu da kakanninsu, a dawo da su, kada ya yarda da su. Ya tambaye su, tun da shi shugaban Kirista ne, yaya addinin naku ike faɗa a game da Nana Maryam? Saboda haka aka kama aka fara karanta masa waza kurfil kitab Maryam.
Izin tabazar min ahla makanan sharqiyya fattakazar min dunihim hijaba fa arsalna ila ruhina fatamassala laha basharan sawiya. Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Qala inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Qala inni qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Qala innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Qalat anna yakunu li walad wa lam yamsasni bashar. Qala kazaliki qala rabbuki huwa alayya hayyin wa naj'aluhu ayatan lana wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Fa hamalatu. Saboda haka suka karanto masa wannan aya, kafin ma a zo nan har ya fara kuka. Ce wallahi yadda wannan abin da kuka faɗa, yadda kuka faɗa ɗin nan, kuka ce annabinku ya zo da shi, to haka yake a littafinmu. Saboda haka wannan ya gaya wa sauran, ce to tun da wuri ku ɓace min daga gani, in ba haka ba mun tabbatar wa'annan da annabin da ya turo su nan su ne akan gaskiya, ko akan bata kuke, don ku saboda sun zo min da abin da yake daidai a wajenmu. Hakanan ashe a sannan ɗin ya karɓi musulunci, ba a sani ba. Amma tun daga sannan har zuwa mutuwarsa ba a ga yayi karatun ƙur'ani ba, shi ba taɓa ganin yayi sallah ba, shi ba taɓa ganin yayi azumi ba. To amma dai ya aurawa Annabi sallallahu alaihi wasallama mace, har ma ya aika masa. Sai ranar da ya mutu, ana zaune a masallaci jama'a, sai manzo sallallahu alaihi wasallam, wa ma yantiqu an hawa in huwa illa wahayin yuha, sai ce jama'a a Daidaita Sahu, dan uwanmu mumini ya mutu, shine Najashi. Ashe duk abin da ake yi musulmi ne, mumini ne. Amma me yasa ya ɓoye addininsa? Saboda ya taimakawa musulunci. In ya fito a wancan zamanin ya ce ya yadda, to ya tuɓi kenan daga kan mulkinsa, kuma ba zai iya taimakawa musulmi ba. Saboda haka abin da ya kuma daidai ne, yana da hujja a cikin Alkur'ani da wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Alkur'ani yana cewa fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah yadda za ku iya. Manzo yana cewa sallallahu alaihi wasallam, wa idza amartukum bi shay'in fa'atu minhu mastata'tum, idan na umarce ku da abu ku zo da shi yadda za ku iya, ba yadda kowa zai iya ba, ba wai uniformly ba, ya ce kowa yadda wannan zai, yadda wancan zai, haka zai, a'a, kowa ya zo da shi yadda zai iya. Ko a farkon musulunci ma idan mutane sun zo za su musulunta, za su ce to a mun zo za mu musulunta amma da sharaɗi. To me sharaɗin? A gaskiya mu dai banda sallar la'asar, banda ta asuba, muna da aiki sannan. Ce to yake nan, abin ku kawo hannunku, za ku yi wata ran. To haka suka yi ta yi. Bahzu bin Hakim yana da cikin irin waɗannan. To saboda haka, haka fa addini yake fa, sauƙi ne fa da shi. Amma mutane sai su bi su shaddada, su tsananta. Dinin la yusr. To saboda haka Alƙur'ani ya fi ƙarfin gaban wasa. Ko ba komai Allah ta'ala fa da kansa ce inna nahanu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wajen ta'akidi wajen uku ne ko huɗu a ciki. Wallahi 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 mu muka saukar da Qur'ani kuma mu za mu kare shi. To saboda haka waɗanda ma suke zaton cewa za su iya cutarwa da Alƙur'ani, to wannan zato nasu ya zama zato na banza marar amfani, wanda zai kasance a ƙarshe za su zo su ji kunya kamar yadda suke ji. A cikin musulmi Za a iya samun yanzu mahaddaci zai kai biliyan ko in ma bai fi ba. To idan duk an lalata ƙur'anin, to za a ɗauko ɗaya daga cikin waɗannan biliyan ɗin, yaro ƙarami ƙila ma ko ɗan shekara 10 sha wani abu, a kawo mata takarda ƙila ko da biro ma, a ce rubuce ƙur'anin a nan gun da ke yanzu. Ma lawan in ka ce ka zaunar da shi a nan, ka ce ba zai tashi ba, muna so ne ka rubuce mana alƙur'anin da duniya za ta kwafa, za ta juya, shi kenan. Illa kawai ka zo masa da abin da zai ci da abin da zai sha, da kuma tun da daman a masallaci ake, shi kenan. Haka yi Malam Mahamud, duk ga sunan mahaddata ne, gwanaye ne, gangaraye ne. Saboda haka sun yi fargajaji, sun bar zaki wato har ya girma, ba za su iya ba, saboda waɗannan kariya da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa Alƙur'ani. Saboda haka a aya da muka karanta, Allah ta'ala ya siffata Alƙur'ani kamar yadda muka faɗa da sifofi guda huɗu, cewa Ƙur'ani a Lauhul Mahfuz yake, kuma Ƙur'ani a gurin Allah yake, kuma Ƙur'ani aliyun ne, maɗaukaki ne, kuma sannan hakimu ne, wanda yake yin bayani na kowa da kowa, ya yi bayanin wanda ya saukar da shi Allah subhanahu wata'ala, ya yi bayanin annabawa, ya yi bayanin duniya, ya yi bayanin lahira, ya yi bayanin na kirki, ya yi bayanin waɗanda suke ba na kirki ba, ya yi bayanin abin da ake gani da abin da ba a gani, ya yi bayanin komai, abin da shafi mu'amala ta mutane, saye da sayarwa, aure ne, abin da ya shafi sha'anin haihuwa, abin da ya shafi shari'a, abin da ya shafi sana'o'i, kamun kifi ne, farauta ce, waye, duk ɗinki ne, duk akwai a cikin Ƙur'ani. Ma farradna fi kitab, wanda ya ce ai shi bai gani ba, bai dai ƙara duba ne, ya duba. Allah ne fa ya ce ma farradna fil kitab min shay. Afa narribu ankum zikra safahan. To su kafirai ga Alƙur'ani an saukar, amma kullum daga wannan izgili sai wancan izgili. Haka nan mutanen Makkan nan, wata su ce ƙur'anin shi kansa waƙa ce, waɗansu su ce annabin ne mawaƙi, waɗansu su ce shi annabin ma mahaukaci ne, wato ba mai hankali ba ne. To wani lokaci su ce a yi aljanu ne. Allah ke ma bi sahibikum min jinna, sam babu wa'yansu aljanu a mutumin naku. To shi kenan, don saboda suna har kuma sai a daina yin wa'azi. To har yanzu Allah ta'ala da yana tausaya musu. Afan na riba an kuma dikira safa, yanzu na riba an kuma dikira, yanzu kuma sai mu watsar da Alƙur'anin, mu kau da kai, ba za a riƙa karanto muku duk da hakan ba, a nemi muku wa'azi da shi safahan, wato ya zama kau da kai, i'rad. Ma'ana duk abin da kuke yi, duk abin da kuke faɗa a game da ƙur'ani, duk izgin da kuke ba zai hana, ba zai sa kun wai a watsar da ƙur'ani shikenan kawai duk a daina wa'azi, a daina karatun ƙur'ani tun da yake ba a karɓa ba. A'a, za a ci gaba da karatun Alƙur'ani, duk abin da za ku ji ku ji, za a ci gaba da karatun Alƙur'ani. Wataƙila wani a cikinku wataran zuciyarsa ta yi taushi ya amshi ƙur'ani. Saboda idan kana yin wa'azi in ba a kara ba za ka ce ai na daina ba. Dubi Annabi Nuhu alaihi salam, wala qad arsalna Nuhan ila qaumi falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama. Allah ta'ala ya ce na aiki Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, ya zauna a cikinsu har shekara 1000 ba 50. Haka fa ya yi wa'azi, su yi duka har suna zaton sun kashe shi, su je su jefar a juji, ya ji sanyin asuba ya tashi ya sake komawa. A shekarun fa wai ba wai zama yi ba fa, wa'azi yake, inni da autu qaumi laylan wa nahara, Dare da rana, dare da rana. Na yi musu a fili, na yi musu a ɓoye, amma duk da haka ba su karɓi wannan saƙon nawa ba, ko ba su karɓi wannan wa'azin ba. Falan yazidhum du'a'iya illa firara. Kiran da nake ba abin da ya ƙara illa gudu. To haka nan ka'idar take. Karka ce wai dan ka kira mutane ba su amsa ba, ko dan ka kirawo suna zagin ka, ko dan ka kirawo suna yi maka izgili, ko dan ka yi wa'azi ana cewa duk abin da za a faɗa kar ka daina. In ka daina, ba ka karɓi umarnin Allah subhanahu wata'ala ba, kai kuma koyi da salihan bayi ba, ba ka kuma magajin annabawan ba. Yandan kun zama ƙauman musrifi ne kuma sai shi kenan kuma sai a daina yin wa'azi? Ba za a daina ba. Na'am.
وكم أرسلنا من نبي في الأولين وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون. فأهلكنا أشد منهم بطشا
ومضى مثل الأولين. Su kuma waɗannan ayoyin suna baiwa Annabi ne sallallahu alaihi wasallama haƙuri. Gashi an aiko ka, an baka wannan littafi ƙur'ani, duk da wannan girma nasa, duk da wannan daraja tasa, amma kuma sun ƙi karɓar littafin, sun ƙi karɓar saƙon. Kai ma ga irin laƙabe-laƙabe da suke lallan ƙaya maka. To wannan ba wai kai ne farau ba. Kul ma kuntu bid'an min ar-rusul, ka gaya musu kai ba kai ne farau. To muna gaya maka kai ba farau ba ne. Annabawan da suka gabata haka nan suka yi da nasu mutanen. Wa kamar sanna min nabiyin fil awwali, da yawa, ba kai kaɗai ya rasu, da yawa an yi annabawa da yawan gaske. An ce manzanni 313, ko an ce annabawa 124,000. In an faɗi wannan ai da yawa a wancan lokacin, ba kamar lokacin yanzu an hayayyafa an yi. To saboda haka ba kai kaɗai ba ne. Da yawa idan muka aiki annabi zuwa waɗansu mutane ko zuwa mutanensa, sai ya kasance su yi masa izgili. Wa kamar suna min nabiyin fil awwali, da yawa mun aika manzanni fil awwali. A wata aya can kamar yadda ya so ta hijir ko kuma arsala haka ma a wannan wa ma arsala min rasul min nabiyin illa kanu bi yasa, ba mu taba aika wani annabi ba illa kanu bi yastahzi'un, sai mutanen nasa sun yi masa izgil. Saboda haka abin yake, sunnatullahi allati qad khalat min qabl, haka abin yake. A falan yasiru fil, kuna iya shiga garuruwa ku gani, kamar yadda ƙarshen waccan aya ta ƙarshe da aka za ta kawo. Afalan yasiru fil ard fa yanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim kanu akthara minhum wa ashadda quwwatan wa atharan fil ard. Wa'anda suka gabata ɗin mutane ba ma irin ku ba ne, sun fi ku ƙarfi ma na jiki, sun fi ku ƙarfin dukiya, sun fi ku mutane, sun fi ku komai. Wa ashadda quwwa wa atharan fil, kuma sun fi ku dukiya da kafa tarihi na abubuwa. Kuna iya zuwa garuruwan su gani. Shi yasa kullum Allah ya kira qul siru fil ardi, ko kuma fasiru fil ardi, afalam yasiru fil ardi, awalam yasiru fil ardi. In har kuna musu wannan, yana daga cikin gaskiyar Qur'ani din.
Da Alƙur'ani ya faɗi wata magana ya ce a je gurin man a duba, aka tarar da ba komai, ai shi kenan kuma girma ya faɗi. So duk inda ya ce a je a duba sai a tara haka ne. Yanzu wannan bai isa a ce kuma to su yadda ba, to su yi imani da shi. To amma Allah ta'ala ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan littafi ya gaya wa su kafiran Maka, duk girman nan fa nasu, duk isan nan tasu, duk ƙarfin nan nasu, Allah ta'ala sai da ya dubi waɗanda suka fi ji da kansu ya halakar da su. Fa halakana ashadda minhum quwwa, sai muka halakar da waɗanda suka fi mutanen Makkan nan kuwa, ƙarfi. Ashadda minhum baɗasha, wanda suka fi su timbe da riƙo da iya yaƙi. Ya zama wa maza masalul awwali, misalan na farko ya riga ya tabbata ya shuɗe, amma kuna tun da an yi shi guraren suna nan, kuna iya tafiya. Wa'yancan kamar waccan aya da na faɗa na fara karantuwa ɗazu ta Sota Gafiri, a ƙarshenta Allah ta'ala yana shafa ma agana a su ma da manzannin ma suka zo sai suka ce ai mu ba ma buƙatar abin da ke hannun Allah, ba ma buƙatar abin da kuke gaya mana, mu abin da yake tare da mu ma ya ma ishe mu. Saboda haka Allah ta'ala kuwa ya halakar da su. To saboda haka ya Rasulallah, wannan abin da ake gaya maka ka kwantar da hankalinka. Haka dama annabawa suke, haka dama mutanen da aka aika annabawa gare su, haka taurin kansu yake, haka tsaurin idonsu yake da rashin hangen nesansu. Kuma Allah subhanahu wata'ala baya ƙyale su, halakar da su yake. Duk waɗanda suka ƙi karɓar saƙo halakar da su ake. Kai ma abin da ya kasa yasa ba za a halakar da su ba, walala kalimatun sabaqan min rabbika laqudiya bainahum. Inda ba dan wata kalma da Allah subhanahu wata'ala yayi ya tabbatar da ita ba, to da shikenan da sai a halakar da su. To amma Allah ya yi alkawarin al'ummar manzo sallallahu alaihi wasallama cewar ba zai halakar da su ba da azaba a duniya, sai a ranar tashin kiyama ne za a yi hukunci. Wannan ne abin da ya sa ba irin munanan maganganun da ba su faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan Annabi ya zo sallallahu ya zo ya yi musu karatu, wa idza tutla alaihim ayatuna, idan aka karanta musu launa sha'u la qulna misla hada, ai da mun ga daman ma da zan faɗi wannan. In haza illa asadul awwal, wannan waƙoƙi ne irin na mutanen da, tatsuniyoyi ne irin na mutanen da. Sai sannan kuma ce Allahumma, wai hadda shafi Allahumma, Allahumma in kana haza huwa al min indika, Allah muna roƙonka in dai abin da annabin nan sallallahu alaihi wasallam ya karanta gaskiya ne daga wajenka, fa amtir alaina hijaratan minas sama. Ba wai ruwa ba, ruwan ruwa ba, a'a mu ruwan duwatsu. In gaskiya ne ka zubo mana da ruwan duwatsu. Aw itina bi azabin alim, ko ka zo da azaba mai raɗaɗi. Tun a yanzu fa muke faɗa fa. To babu shakka, amma saboda darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ta'ala ya dubi Annabi duk wannan bakar magana, amma saboda Annabi rahama ne, ya riga ya ce rahama ne, kuma ba zai saba ba. La tabdila li kalimatillah, Allah ba zai saba magana ba in ya faɗa. Shine sai Allah ya ce ai wa ma kan la mu'adhibahum wa anta fihim. Duk wannan magana su je su ta yi, ina jin su, amma ai tunda kana cikin su Ba zan musu azaba ba. Kuma idan ka tafin mutukar za su yi istighfari, shi ma ba zan musu azaba. Duk abin da za su yi, duk kafircin da za yi a duniyar nan yanzu, Allah ta'ala ba zai kowa azaba ba, saboda akwai masu yin istighfari a cikinsu. Kuma kan la li yu'adhibahum wa anta bihim wa ma kana mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Wannan shine. To saboda haka wannan duk inda ka shiga cikin Qur'ani zaka samu irin waɗannan labaran, a inda Samudawa suka ƙaryata da Annabi Salihu aka halakar da su, a inda Adawa suka ƙaryata da Annabi Hudu aka halakar da su, a inda kuma mutanen Annabi Lutu suka ƙaryata shi su ma aka kifar da garin. Haka duk za ka gani. Ina Fir'auna, in kana shakka Ƙur'ani ya faɗa ma, kai ma kana iya zuwa Masar ka gan shi. In dai ka je Masar yan awanni za ka yi, za ka je ka ga wannan Fir'aunan dai da ake faɗa, za ka ga hoton kuma za ka gan shi a cikin makararsa. Kuma an yi hotonsa a ƙofar museum Mitihab na Masar. Za ga an rubuta yana tsaye har da sandansa hakan nan, kuma za ga an rubuta a ce wannan shine Fir'auna in his life size. Wato a yadda yake a da can, ba a daɗa ba, ba a raga ba, a san da yake da rai. To shine tsin suka ce wa mara masul awwali. Na'am.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم.
Na'am.
الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون. والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا
لمنقلبون. Wannan kuma ayoyi ne wanda suke nuna su kafiran kansu duk abin da suke yi taurin kai suke yi. Sun san Allah shine ya halicci sammai, shine ya halicci ƙasai, shi yake ruwa, shine yake yin iska, taurari da watanni, duk sun san shine yayi. Amma duk haka suka take wannan sani din, ya kasance suka ƙaryata da abin da aka gaya musu, kuma dama sun san shi. Za mu gane ashe kafirci ko dai kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ne, wanda Allah ya ɓatar ba mai shiryarsa, haka wanda Allah ya shirya ba mai ɓatar da shi. Fa inna Allah la yuhda man yudil. Shi Allah yadda lamarinsa yake, la yuhda, ba a shiryar da man yudil, wanda yake ɓatarwa. Wa man yudlil fama lahu min had. Hakan nan kuma ba a ɓatar da wanda ya shirya. To in banda haka sai kuma tsaurin kai irin nasu, ashe kafircin da gangan suke yi. Wala in sa'altahum, idan ka tambaye su, man khalaqa samawati wal arda, waye halicci sammai da ƙasai, su kafiran fa, la yaqulun, sai ka ji sun ce khalaqahunna al-azizul alim. Al-azizu, har ma sun san ma al-azizu Allah kenan. Al-azizu mabuwayi a cikin irin hukuncinsa, Al'aliyu masanin komai, shi halicci sama, shi halicci ƙasa. Su ƙara da ƙila su suka ƙara kuma allazi ja'alakum al-ardha mihadan, wanda ya sanya kuma ƙasa shimfiɗa. Ko waja'alakum fiha subulan la'allakum tahtadun, kuma ya sanya hanyoyi ko kwa shirya. Sai mutane suka gan kamar ko mutane ne suka yi hanya hanya din, wannan hanya irin ta kwalta ne mutane su, amma hanyoyi na gari to wannan din ma ai duk da shiryarwa Allah ne, amma shiryoyi hanyoyi da ke ganin su duk Allah ne duk yake yin su. In bai ga dama ba duk sai ya tattoshe da duwatsu, ba za a samu gurin wuciya ba, ko duk sai ya toshe guraren da ruwa ko da bishiyoyi, ba ta inda za a bi. To shine duk ya hore guraren da ake yin hanya din, duk shi ya hore, duk ba don komai ba, la'allakum tahtaduna, kwa shirya wajen tafiya neman abincinku. Ba wai shirya wannan mata ima, kwa shirya wajen ku gane cewa Allah ta'ala shi ne yayi, kuma za ku shirya inda babu hanya, babu wa'annan gurare da Allah ta'ala ya faɗa, to ina za ka je? Ba gunda za ka je. Wa alamat wa fil najmi hum yahtadun. Allah ta'ala shine ya sanya muku alamomi, idan kuna tafiya za ku iya ganewa nan gaban ne, nan yamma ne, nan hagu ne, nan dama ne, dan idan kuna tafiya dan kada ku bata. Wa bin najmi hum yahtadun, kuma ga taurari in dare yayi, duk taurarin nan dan yanzu ne abubuwa sun riga sun an samu ilimi na cin ci gaba, kuma an zo binni ko ina lantarki, to shi yasa kawai aka manta ma da lissafin taurari. Amma da duk inda za ka shiga a duniyan nan da taurari za a yi lissafi, tauraro kaza yana fitowa lokaci kaza, tauraro kaza, taurarin da kana wani fa nan haka yake, wani kuma nan yake, wani nan haka yake, wani nan haka yake, tauraro kaza a lokaci kaza a daidai kaza yake, tauraro kaza a daidai kaza yake, haka fa yake. Amma yanzu in ka duba sama da rana da dare ba ka komai ba. Duk da su ake ranan nan, duk da su ake yin kwatanta lokacin sallah. Yasa alunka an ahilla, suna tambayar game da jinjirin wata, ka ce qul hiya mawaqitu linnas wal Hajj, lokatai ne kawai na mutane aka sanya shi kuma lil Hajj, saboda a san a yaushe ne za a riƙa yin aikin hajji. In ba wata ba za a iya ganewa ba. Shi ne wallazi allazi nazzala min as-sama'i ma'an bi qadarin fa ansharna bi baldatan maita kazalika tukurajun. Shine wanda ya saukar da ruwa daga sama bi qadarin, gwargwado. Inda ba dan yana sauko da shi gwargwadon buƙata, to fa an riƙa yin tufa ne kenan. Idan yayi ta zubowa to ai duk gaba ɗaya sai ya cinye duniya, an sake kwata kenan lokacin annabi Nuhu. To amma bi kadar za a sauko da yi, ana yi sai kaga an ɗauke, kuma ibi ƙasa da rani ba ruwan. Amma idan ka tona kai tona, in kai rijiya sai ka samu ruwa a can. Wannan dai ruwan da aka bar shi bai tafi ƙasa ba. Wa inna ala zahabin bihi laqadirun. Na ce inda mun ga dama da sai a nemi ruwan a rasa in ya zuwa ƙasa din. To yadda kuka ga ruwan nan ya sauko ƙasa a bushe, amma kuma ƙwayoyin cikinta sun tsiro, ita zat warabat, ko ta yi motsi ta rayu, warabat ta kumbura da tsirrai. To yadda kuka hakan nan kuma fa an shan bihi muka raya baldatan maita, gari wanda ya kasance lardi matacce, muka raya shi da wannan ruwa. An ce baldatan maita, ba a ce maitatan ba. Baldatan ai kamar mace ne akwai ta a ciki, aka ce maitan don saboda balda ma'anar balad, Aka ɗauka a nan, shi yasa ka ce maita, macecce. To yadda kuka ga haka, kazalika tukhrajuna, haka kuma idan kuka mutu aka binne ku, kuma akwai sanda za a zo a yi ruwa na kuma tofan rai, ba na tsire ba kuma, kowa duk sai a tashi. Wa nufikha fis-sur fa iza hum qiyamun yanzurun. Ana busa ƙaho na ƙarshe, fa iza hum qiyam, sai ga duk gaba ɗaya duk matattu sun tashi tsaye suna jira wannan hukunci za a yi musu. Wani fa da a bakin kura yake, wani kuraye sun kai nawa, kamar yadda muke ganin za gani ko a fina za ga kura ta kama gwambaza ko ta kama barewa, wajen kuraye ko wajen zakuna wajen guda 20 ta duk sun ce wannan yi nan, wannan yi can. To idan aka yi wannan fa busa, duk inda wani nama yake, duk inda wani ƙashi ke, sai ya taho ya haɗu da ɗan uwansa. Shine aka gwada wa Annabi Ibrahim alaihi salam wannan tsuntsayen guda huɗu masu kama daban-daban, aka ce ya kama su a yanka su, amma kawunan su kawai ya riƙe kan, amma sauran cikin duk a daka su zama gari, a raba gida huɗu, wannan a ɗiba a sa a wancan dutse, wannan a sa a wancan a sa, sannan kuma ya kira su, shaidawi su, sai ga fir ya zo ya lankaye a kansa. Ya ce hankaka, sai ga fir ya zo ya lankaye a hannunsa. Haka duk sauran wannan guda huɗu. To ba lokaci, bari mu karasa. To haka nan ma mutane za a tashe su, kazalika tukhrajun. Wallazi khalaqal azwaja kullaha, shine wanda ya duk wato azwaj, nau'i nau'i na kowane irin abu, Allah shine ya halicce shi. Ko me Waja'ala lakum minal fulki, sannan ya sanya kuma ma tarkabun, ya sanya daga alfulk wal an'am, jirgin ruwa, komi, kwale-kwale, da kuma al'an'am, raƙuma, shanu, tumaki, awaki, duk sai ya sanya ma tarkabuna, abin da za ku yi amfani da su wajen hawa don saboda biyan bukatar ku. Litastawu, don ku daidaita, ala zuhurihim, a bayansu. Wayannan su ne nau'in abubuwan da ake hawa markabi a wancan zamanin, kuma shine wannan aya ta kawo. Amma akwai wata aya cikin surat Nahli, hatta faɗi irin wayannan abubuwan na yanzu, su kekunan nan ne, su baburan nan ne, jiragen ruwa irin masu aiki da injinan nan ne, ko jiragen sama, da irin abubuwan da ake hawa a tafi sama wajen taurari ko wajen wata. Inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, "Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun." Wayannan gashi an so, amma kuma wa yakhluqu, zai halicci ma la ta'lamuna ma, abin da ba ku sani ba. Wayannan kuka sani a yanzu, akwai wayanda za su zo nan gaba. Saboda haka wannan aya ta ba da wannan provision din. Litastawu, don ku daidaita, ala zuhurihi, a bayan wannan abin hawa din. Summa tazkuru ni'mata rabbikum, summa tazkuru ni'mata rabbikum, irin ni'imar da Ubangiji yi muku a game da wannan abin hawan naku. Wa taqulu, ku ce, "Subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun." Subhanallazi, tsarki ya tabbata, sakhkhara lana hadha, wanda ya hore mana wannan. Ya kamata duk mumini sanda ya samu wata ni'ima ya gode wa Allah, ya tsarkake sunan Allah. Tsarki ya tabbata ga wanda ya hore mana wannan.
Wa ma kunna lahu muqrinin, wanda ba mu da iko da mu iya mallakarsa ko kuma mu iya sarrafa shi. Idan ba dan Allah ya ga dama ba, ya za ka yi da jirgin ruwa gangame mai ko jirgin sama, ko kuma ya za ka yi da raƙumi ya fi ka girma, ya fi ka tsaho, ya za ka yi da saniya ga ƙaho ga komai. To alfadari, jaki, ko jaki wannan aka ƙyale ka da shi. Amma kaman kunama da yake ba a hore maka ba, ai kaga kana zama kanta. To saboda wannan duk horewa ce. To saboda haka wa ma kunna lahu muqrin wa inna ila rabbina lamunqalibun, mu zuwa Ubangijinmu za mu koma. Saboda wanda yake tafiya yana cin hadari, bai san zai koma ko ba zai koma. To tun wuri ma ya faɗa, ya miƙa wuya ga Allah cewa dama tafiya ko ka dawo ne ko kuma ba ka dawo ba. To insha Allah ga Ubangijinmu za mu kuma. Akwai, ban sani ba ko minti 2 haka. Ne to shikenan. Akwai daman addu'a ce ta wannan, duk kowa dai yana karantawa, yana karanta irin ta tafiya wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi da kansa duk sanda zai tafiya, duk sanda zai tafiya. Hadisi ne wanda Muslim da Tirmidhi da Abu Dawud da Nisa'i suka rawaito daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ba, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa in zai yi tafiya. To idan ya zo zai hau abin hawansa, yakan yi kabbara sau uku, ce Allahu akbar, Allahu akbar. Yakan yi wannan sau uku. To idan yi wannan kabbara sau uku kuma sai ya ce wayannan ayoyin da makaranta, subhana ya sakara na haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Idan ya faɗi wannan kuma sai ya ce Allahumma inni as'aluka fi safari haza albirra wat taqwa wa min amali ma tarda, Allahumma hawwin alaina safara wa lana albu'ud. Nan an ce alba'id a wannan lafazin hadisin. Allahumma anta sahibi fi safari wal khalifa fil ahl, Allahumma asahibna fi safarina wa akalifna fi ahlina. Abin da yake faɗa kenan. Idan kuma ya dawo ya ce ayibuna ta'ibuna, ayibuna ta'ibuna bi iznillahi abiduna lirabbina hamiduna. Wato ayibuna, wato mun dawo, ta'ibuna muna masu tuba da izinin Allah, kuma abiduna masu bautawa Allah subhanahu wata'ala, kuma hamiduna lirabbina masu gode wa Ubangijinmu. Akwai dai addu'o'i guda biyu wanda ya kamata muminai ya kasance suna kulawa da su. Ɗaya, bismillahi mujriha wa mursaha, ko ga masu Hafs, mujraha wa murseha inna rabbi lagafur rahim, ko mujriha wa murseha inna rabbi lagafur rahim. Idan mutum zai shiga ruwa ne, idan kogi ne, ya karanta wannan, insha Allahu duk wani abu da ake ƙi da ake samu a jirgin ruwa ba zai same shi ba, ba zai same shi ba, da shi da waɗanda suke cikin ruwa. In kuma tafiya ce wacce ta kasance akan tudu za a yi ta, to sai a karanta waɗannan ayoyin da muka faɗa yanzu. Subhanallahi sakkara lana hadha wa ma kunna lahu muqrini. Amma za mu ga yanzu abin da ya zama international, ko a jirgin sama ma galibi za ga cewa malam an je Saudiya ko ba rawa can ne ko? To ai ka gani a jirgi ma, in dai jirgin nan akwai ƙanshin musulunci a ciki, za ga cewa tun ba a tashi ba dama, ko da ya fara tafiya, to sai an karanta wannan addu'ar da muka karanta yanzu. To amma ba tafiya ce ta ƙasa ba, tafiyar sama ce. Sannan kuma in za ka shiga gida, ka ce rabbi anzilni munzalan mubaraka wa anta khairul munzili. Lokacin da zan shigo, na taso daga can gabar, daga Gashuwa zan shigo Kano, a shekara ta tun kafin haife ko a haifi Bahari, tun ta shekara ta 1968 Wannan ita ce addu'ar da na karanta. Kuma akwai waƙa da na wallafa a cikin jirgin, na roƙi abubuwa wanda nake ganin ba za su yi ba. Irin abin nan ne kawai dai idan za ka roƙi Allah, ka roƙe da babban masaki. Amma tun ba a kai shekara 5 ba duk na same su. In ta jin haushi da ina ma na ƙaƙƙara da abubuwa da yawa. To saboda haka alhamdulillah. To waɗannan su ne abubuwan da za mu faɗa. Allah subhanahu wata'ala ya sa a duk halin da muke ciki, Allah ya kare mu a halin zaman gida ko a halin tafiya. Kuma mu yiwa mu ƙara da waɗansu addu'o'i waɗanda su ma mujarrabai ne, waɗanda ake karantawa a wajen tafiya, a je lafiya a dawo lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko da ikonsa akan yadda za mu yi aiki da abin da ke cikin wannan littafi mai girma, wannan littafi mabuwayi. Allah ta'ala ya nufe mu da kiyayewa dokokin da suke cikinsa. Shi kuma annabin da aka aiko masa shi, Allah ka ba mu ikon yin biyayya gare shi. Allah ka ba mu ikon kaucewa abin da ya hana da yin abin da ya umarce mu. Innahu ala kulli shay'in qadir. Saboda haka kuma muna godiya da shi Malam Lawan, halifar Malam Babba, Malam Inusa, da shi da jama'arsa da su shi Malam Mahmud. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta Malam Babba. Allah Ubangiji ku kuma yi muku albarka, duk zuriyar gidan tsangayar Allah ta'ala ya ci gaba da dawwamar da ita da bunƙasar da ita. Allah kuma ya sa fahimta da basira ga kowane ƙolo da kowane kotso da kowane gaddi da kowane titibi da kowane mai kura da kowane alarama da kowane gangaren da kowane uban tsangaya. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya kare ku a kowane lokaci, a sanda ake a makaranta ko ake kiskadi. Innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
عبدا إذا صلى؟ أرأيت إن كان على الهدى؟